من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma ba'adu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. 'Yan uwa musulmi masu kallonmu a wannan kafa ta Sautul Huda TV, ina muku sallama ta addinin Musulunci, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya kamu wannan rana ko wannan wata na Sha'aban, wanda yake wata ne daga wannan wata sai watan Ramadan. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki, Allah ya kai rayuwanmu a cikin wannan wata na Ramadan, kuma Allah ya ba mu ikon azumta wannan wata na Ramadan. Yan uwa musulmi, hakika watan Ramadan wata ne na arziki, wata ne na falala. Sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, idan Ramadana ya kusanto, sukan wa juna bushara na kusanto watan Ramadan, saboda abin da suka sani, suka yi imani, suka yi yaƙini na magana Allah Maɗaukakin Sarki da hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na falala da daraja wadda ke cikin watan Ramadan. Watan Ramadan wata ne na albarka, wata ne mai daraja, wata ne wanda Allah Maɗaukakin Sarki yake gafarta ma bayinsa zunubansu, ya 'yanta su daga wuta, ya shigar da su aljanna. Daga cikin falaloli na wannan wata na Ramadan akwai hadisi wanda Abu Huraira ya karɓo daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa duk wanda ya tsayu ga daren Lailatul Qadar, man kama Lailatul Qadar imanan waqtisaban, duk wanda ya tsayu ga ranar Lailatul Qadar yana mai imani da Allah, yana mai neman lada ga Allah Maɗaukakin Sarki, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce gufira lahu ma taqaddama min dhanbi, an gafarta mai duk abin da ya gabata na zunubansa. Duk wanda ya yi rayuwarsa, manzon Allah ce an gafarta mai. Ci gaban hadisin ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man sama Ramadan, duk wanda ya azumci watan Ramadan imanin wakti saban, yana mai imani da Allah ga wannan wata na Ramadan, yana mai neman lada ga Allah Maɗaukakin Sarki, manzon Allah ce gufira lahu ma taqaddama min zambi, an gafarta mishi abin da ya gabata duk na zunubansa. Duk zunubin da ya yi, Allah ya gafarta mai. Kaga Ramadan wata ne wanda Allah Maɗaukakin Sarki yake gafarta ma bawa zunubin da ya gabata. Hayyo dai a wani hadisi na gaba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa waton salawatul hams, salawatul hams, salloli guda biyar waɗanda muke na yini, sallah subahin, azahar, la'asar, magariba, isha'i. Manzon Allah ya ce wal jumu'atu ilal jumu'a, da jumu'a zuwa wata sallar jumu'a. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa Ramadan ila Ramadan, da kuma watan Ramadana zuwa ga wani watan Ramadan. Manzon Allah ya ce mukaffirati, waɗannan dukkansu suna karkare zunubai ma baina hunna, ga abin da a tsakanin wani zuwa wani, izastuni batil kaba'ir, idan aka nisanci kaba'ira. Ma'ana sallar azahar, idan ka yi sallar subahin zuwa azahar, kai azahar, to abin da ka yi daga subahin zuwa azahar, an ga wannan sallar an gafarta ma zunubanka. Haka azahar zuwa la'asar, haka la'asar zuwa magariba, haka magariba zuwa isha'i, matsaukar nisanci kaba'ira. To haka jimu'a zuwa jimu'a. Na uku ɗinsu manzon Allah ce Ramadan ila Ramadan, watan Ramadan zuwa watan Ramadana. Kenan daga wani Ramadana.
Idan kai azumi, wani Ramadana ya taho ka shiga azumi, to an gafarta ma abinda tsakanin wannan wata na Ramadan wancan wanda ya gabata zuwa wanga da ya shigo, Allah ya gafarta ma. Ashe kaga akwai falala da lada da alkhairi ga wanda Allah ya kai rayuwar shiga watan Ramadana kuma ya azumci watan Ramadana yana mai imani, wakti saban, da neman lada ga Allah maɗaukakin sarki. Saboda haka, ya ku yan uwa musulmi, ina muna bishara da nasiha, mu yi farin ciki, mu yi murna, mu yi addu'a, mu roƙi Allah ya kai rayuwarmu a cikin wannan wata, kuma ya ba mu ikon azumtarsa, kuma ya ba mu ikon samun falala da wannan daraja da manzon rahama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya bayyana muna a cikin wannan wata na Ramadan. Ina roƙon Allah maɗaukakin sarki ya gafarta min, ya gafarta muku gaba ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.